Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. So kamar yadda na yi alƙawarin zan kawo muku wannan airdrop ɗin mai albarka insha Allah. So idan ka zo ka buɗe Trust Wallet naka, zai kawo ka ne kamar haka. Kamar yadda na yi muku bayani cewa kowa ya buɗe sabon Trust Wallet, domin idan za ka receiving airdrop da sauransu, kamata yayi Trust Wallet ɗinka na receiving airdrop daban, wanda kake hada-hadanka na kuɗaɗenka daban. Yauwa, sai ka zo nan, gashi nan daga sama. Idan ka zo ka buɗe shi haka, zai kawo ka nan gurin, gashi nan kun ga number one BTC, sai ETH, sai BNB, sai kuma BNB Smart Chain. So sai ka taɓa wannan plus, gashi nan daga sama daga gefe. Idan ka taɓa wannan plus ɗin, zai kawo ka nan wurin adding network. So wannan za mu yi adding network ɗin wancan token ne wanda za mu yi participating a kai. So sai ka diba nan gurin daga sama inda aka rubuta network. So idan ka zo, gashi nan za ku ga an rubuta Ethereum, BNB Smart Chain, Solana da sauransu. Sai ku taɓa BNB Smart Chain, gashi nan na biyu. Idan ka taɓa shi haka, ya riga ya hau kenan. Gashi nan kun ga ya rubuta BNB Smart Chain. Sorry. So sai ku danna, dama already za ku yi copy ɗin contract address wanda yake na tura muku cikin group. So kamar yadda kuke gani, bari mu shiga group namu. Okay, yauwa. So yanzu mun shigo group namu. Gashi nan, wannan shine contract address ɗin. Gashi nan mai kama da wallet address. So duka dai guda ne. Sai ka yi copy nashi. Sai ka yi copy nashi. Idan ka yi copy nashi kamar haka, sai ka dawo cikin Trust Wallet. Idan ka dawo cikin Trust Wallet, already ka yi copy ɗin shi daga cikin group, sai ka danna, okay sorry, bari na buɗe password. Sai ka danna paste, gashi nan. Da ka danna kuma gashi nan ya hau. So kun ga sunan token nan YFI coin, ga symbol nashi nan YFIC, ga decimal number nashi nan. Sai ka danna save. Idan ka danna save, so kun ga yadda ake adding network. Sai ka zo ka copy wallet address naka, gashi nan wurin receive, ka copy nashi a nan. Yanzu muyi copy, za mu koma can cikin group namu. Sai mu shigo cikin group, gashi nan yadda kuke gani. So wannan na saman wanda yake saman wannan contract address ɗin, sai ka danna kai clicking nashi a kai haka. Yauwa, sai mu jira ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, nan shine dashboard na wannan coins ɗin mai albarka. Okay, so idan ya buɗe sai ka yi scrolling down. So kamar yadda kuke gani dai nan, gashi nan duka cikin coins ne, za ka yi tsaya ka karanta abin da ya kamata, ga white paper nasu nan. Sai mu dawo nan. Kun ga na farko an rubuta free sale. So to kai mu da ba sai za mu yi ba, airdrop za mu yi participating. Shine na biyu wanda yake da fari. Sai muyi click on nashi. Okay. So kun ga nan ga countdown nashi nan. So 20 days remaining da 15 hours, ga dai shi nan muna gani. Sai ka yi pasting na address naka a nan. Gashi nan an rubuta input your BEP20 address. So kamar yadda muka sani mun kwafo shi, sai muyi pasting nashi a kai, sai muyi submitting. So kamar yadda kuka gani shine wannan, mun riga da mun yi submitting. So sai mu taɓa withdraw, amma ba za su baka shi a lokacin da kai ba. Kaga suka ce withdraw. Kaga yanzu ni sun bani 0.1 ne. So kun ga kenan coins ɗin yana da alamar ɗan value, saboda idan mutum ya participate in airdrop, wani lokaci za ku ga an bashi tokens ƙwara 10 ko above da dai sauransu. So kun gani sun bani a 0.5. So ba zai sauka lokacin da kai ba, za ka ɗan jira shi ne. So haka shine ake participate na wannan airdrop. So kun ga gashi nan yana da zero referrals da kuka gani, ga distribution token, airdrop, balance, pre-sale da sauransu. Idan dai mutum ya shigo zai iya karanta, ya tsaya ya karanta ya fahimta. Assalamu alaikum. So